فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله تعالى زامو ci gaba da karatunmu a cikin littafin Hisnul Muslim min azkar alkitabi was sunnah. A yau za mu tashi akan darasi na 17 a babi na 84 a addu'a ta 195. A yau muna ranar 19 ga watan uku shekara 1424 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 ga watan biyar shekara 2003 a watan Turawa. Hadisin mu na farko a wannan babin, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya yarda da su, qala ya ce: kana yu'addu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil majlis alwahid 100 marra min qabli an yaquma. Ya kasance yu'addu, ana ƙididdiga, ana ƙirga wa manzo sallallahu alaihi wa sallama fil majlis alwahidi, a majalisa guda, a mazauni guda da zai zauna kafin ya tashi, mi'ata marratin, ana kirgawa yana faɗin wannan abin har sau 100, min qabli an yaquma, tun gabanin ya tashi daga wannan wurin. Me ke cewa? Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. A majalisa guda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka har sau 100. Wannan abin da mutum zai faɗa kenan in ya zauna a majalisa, a lokacin da ba wata magana kake yi ba, maimakon ka yi gum, ka yi shiru, ka rufe bakinka, ka yi ta wannan azkar ko wannan ko wani wannan zikirin, mutum ya dinga ambaton Allah. Kar mu manta hadisin can da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu lisanuka ratbun min dhikrillah. Ko a majalisar da ka zauna, misali ka zauna inda ana faɗin magana da bata dace ba, na zage-zage ko dai magana da bata amfana mutum ga duniyarsa da lahirarsa, to kai ka kasance hadiran ga'iban, ma'ana kana nan baka nan, ganga jikinka yana tare da su amma zuciyarka da hankalinka baya tare da su, kana ta zikiri, suna magana kai da zikirinka kake yi, su ai musu hisabi akan maganar su, kai kuma a baka lada akan zikirinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rabbi ghfirli, ya Ubangiji Allah ka gafarta min, wa tub alayya, ka tuba min, ma'ana ka karɓi tuba ta ya Allah, innaka antat tawwabu, ya Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, al-ghafur, mai yawan gafara. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi a cikin sunan nashi, haka kuma Ibn Majah ma ya kawo shi, dukkan su hadisan suna da inganci. Addu'ar mu ta gaba, kaffaratul majlisi, kaffarar majalisa. Me kaffara? Wato abin da zai kankare zunubai da mutum ya aikata, ma yukaffiru az-zunuba. Idan mutum ya zauna a majalisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kasance idan ya zauna a majalisa in zai tashi sai ya faɗi wannan addu'ar. Sai wani mutum ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, kai ka kasance kana faɗin abin da da ba mu san kana faɗi ba, addu'an nan me kake nufi da ita? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika kaffaratu ma yakunu fil majlis. Wannan addu'ar da nake faɗi za ta zamanto kaffara mai kankare zunubai da ke kasancewa a majalisa. Kar mu manta akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai iyyakum wal julus fi turuqati, na hana ku kada ku zauna a hanya, akan titi kada mutane su zauna. Sai wani daga cikin sahabbai ce ya Rasulullah, ma lana buddun innama hiya majalisuna natahaddathu fiha. Bai yiwa mu bar wannan wurin zaman fa ya manzo Allah, ba mu da wani wurin da za mu zauna, nan ne majalisar mu da za mu zauna mu hira. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza abaitum illa al majlis fa'atu tariqa haqqaha. In kuka ce a'a sai kun zauna, to ku baiwa hanya hakkinsa. Wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah, me hakkin hanya? Ghadd al basar, radd salam, wa kaff al adha, wa amrun bil ma'ruf, wa nahyu 'anil munkar, a wata riwayar wa irshad ad-dal. Kaga wa'annan hakkokin hanya ba kowane zai bayar ba. Ka rufe idanka daga ganin abin da Allah ya haramta, ko daga ganin mata, ko daga ganin mazan ma, ka ga wani mutum ka ce bai iya sa hula ba, ko ya sa riga da wando iri daban-daban, da dai makamantansu, abin da zaka ga a jikin mutum wanda kai kana ganin tawaya ne kana magana. To ka zama kana mai raddus salam, kana ansa sallama, ka kame daga cutar da mutane, ka yi umarni da aikata alkhairi, ka yi hani ga mummunan aiki. Sannan kuma in mutum ya bata yana neman gidan wani, ya ce ina gidan wane, in ka sani to tashi ka nuna mishi ko ka kwatanta mishi yadda zai iya zuwa. In ba za ka yi haka ba kar ka zauna. Kenan in ka zauna dole ka yi wannan ɗaya daga cikin wasu laifukan. Sannan ba wannan ba ma, irin zaman mu na yau, Da ka zauna maimakon ambatan Allah sai wane ya ce, wane ya ce. Wannan shine abin da ya zamanto al-ghibatu asbahat fawakihul majalisi. Cin nama mutane sun zamanto kayan marmari na majalisa. In an zauna a majalisa ba a zagi wane da wane ba, to majalisar ba za ta yi daɗi ba. Ku zauna kuna Allah ya ce, annabi ya ce, shin wannan ayar mai Allah yake nufi, ko wannan hadisi mai Allah yake nufi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? In kuna wannan hiwar sai kaga mutane suna da kasala. Amma wane bai iya ba, wane ya ci kuɗin gwamnati, wane ya ci kuɗin kaza, wane ya ce wane bai iya ba, wane ya ce wane ya iya. Irin hirar da za a yi kenan. Saboda haka in zaka tashi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu wannan kaffaratul majlisi. Me zaka ce? Wannan hadisi daga Abi Baraza radiyallahu anhu aka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, kuma godiya ta tabbata gare ka, godiya mata ka ce, ashhadu an la ilaha illa anta, ya Allah ina mai shaida cewa lalle babu wanda ya cancanta a yi masa bauta ta gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina mai tuba zuwa gare ka, wato ina neman gafaranka, astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, ina tuba gare ka dangane da kurakurai da na aikata su a wannan majalisa. Wannan hadisin ashabu sunan suka rawaito shi, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suna ashabu sunan. Wa qad thabata anna Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha radiyallahu anha tace, ma jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama majlisan, annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taba zama a majalisa ba da zai zauna, wala tala qur'anan, ko kuma bai taba karanta alqur'ani ba, wala salla salatan, wala ko dai bai taba yin sallah ba, in ya ɗaya daga cikin wannan ibadun, illa khatama zalika bi kalimatin, sai ya rufe wannan abin da yayi na ibada da wa'annan kalmomi. Sai ta faɗi wannan subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kenan ba wai sai ka zauna a majalisar da ka tabbatar ka saba wa Allah ba, ko majalisar zikiri. Yanzu mun zauna a majalisar neman karatu, to a wannan majalisa an zaka tashi sai kai subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. To Allah sai ya kankare kurakuranka da wanda kayi a wannan majalisa ko kuma kayi a wasu lokuta, tunda wannan addu'a ce ta neman gafara. Alaikum assalam. Na'am. Eh, to wannan ko kuka kawo, amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba karanta Qur'ani ya ce sadaqallahu alazim ba. Eh, sadaqallah, Allah ya faɗi gaskiya. Allah ya ce qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Kuma Allah ya ce wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Allah ya faɗa, faɗinsa ya wadatar mana. Amma in ka yi karatun Qur'ani, in ka zo inda zaka tsaya sai ka yi shiru ka tsaya. In kana so ka yi addu'a ka roki Allah ka yi tawassuli da wannan karatun Qur'anin da kai, sai ka yi tawassuli da wannan karatun tunda ibada ce. Ko kuma a'a, wani ne yake karatun Qur'ani kai kana sauraro, kana so ya dakatar da karatu, ba sadaqallahu alazim zaka ce ba, sai ka ce hasbuka. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam haka ya gaya wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu yayin da yake karanta masa suratul Nisa, iqra alayya alquran, qala aqra alayka ya rasulullah wa alayka unzil, qala na'am uridu an asma'ahu min ghairi. Sai Ibn Mas'ud sai kama daga farkon suratul Nisa har ya zo zuwa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai annabi ya ce hasbuka al'ana, hasbuka, ya ishe ka hakan nan, ya ishe ka. Bai ce sadaqallahu alazim ba. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan dangane da irin masu shan zikiri ɗin nan, misali kamar darasi da muke yanzu haka.
Na'am.
Idan aka tashi sai ka ji malami da ne subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk, sigan jami'i. Shin wannan ya wadatar ko kowa sai ya?
A'a, kowa yayi da kanshi. Aisha radiyallahu anha gashi ta faɗi wannan. Annabi bai taba karanta alqur'ani ba ko yayi sallah ko a majalisa. Yawanci majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ke zama ba, bai rabuwa da mutane. In a waje ne ga sahabbai, in a gida ne ga mata masu fatawa da kuma iyalansa. Amma duk da haka ya zo da lafazi na mufrad, subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Saboda haka wannan shine amfanin mu koyi addu'o'in sunna din, kowa yayi da kanshi, sai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Addu'a liman qala ghafara Allahu laka, wannan kuma addu'a ce da zaka yi wa mutumin da ya maka wannan addu'a. Idan mutum ya ce Allah ya gafarta maka, sai kuma me zaka ce? Walaka, kai ma. Ko barakallahu fik, sai ka ce wa fika. Barakallahu alayka wa alayka, hafizaka Allahu wa iyyaka. Da abin da mutum ya maka addu'a kai maka yi mishi. Man sana lakum ma'rufan fakafi'uhu, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan mutum ya yi muku alkhairi ku saka mishi gwargwadon yadda yayi dan. Idan ba ku da abin da za ku saka mishi to ku yi addu'a akan Allah ya biya shi, ko kuma ka ce jazakallahu khaira, Ina ji mun karanta wannan ko? Oho, muna nan tafiya ce. Na? Bismillah. Na? Ba fassara ba? Mun fassara mana mala. Lokacin jikinka ne tare da mu, hankalinka na wani waje. Amma mun fassara. Har alaikum assalam. Wato idan mutum in kamar an aike shi kenan ya kawo maka? To wannan ɗin akwai abin magana, amma yana da kyau idan mutum an aike shi ya kawo maka wani abu, gashi wane ya ce in kawo maka, sai ka ɗauki wani abu ka bashi, ko a cikin abin da ya kawo ɗin ka raba ka bashi, ya yi kyau. To amma shi da ka bashi ɗin ka haɗa shi da aiki, shine in ya koma ya je gaya wanda ya aike shi ɗin, gashi wanda ka aike ne wajen shi ɗin ya bani wannan. To shi wanda ya aike ka kuma yana da zaɓi, ko ya ce mu raba, ko ya ce ba ni tunda ni na aike ka, ai na biya ka, ko kuma a ka riƙe, duk yana da zaɓi. Kar mutum ya ce ya je ya ɓoye abin ya zauna, ko kuma mutumin ya gani ya ce wannan fa, sai ya ce a wannan ba naku ba ne, da na tafi ne aka bani. Kar mu manta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura mutum karɓan zakka, ya ce wannan naku ne, wannan kuma nawa ne an bani. Annabi ya tashi yana khutba ya ce menene al'amarin wasu mutane in muka aike su a cikin wasu ayyuka sai su ce wannan naku ne, wannan namu ne. Mutum ba zai zauna gidan iyayen shi abin ya same shi ba. Saboda haka in an baka, in ka koma ka sanar da wanda ya aike ka ɗin, gashi wannan an bani, shikenan ka kuɓuta. In kuma baka da abin da zaka bashi sai kai addu'a. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya rawaito shi da Imam Nasa'i a cikin littafin sa Amal Yawmi wal Laila. Sai kuma addu'a liman sana'a ilayka ma'rufan, addu'ar da zaka yi ga mutumin da ya yi maka alkhairi, ya yi maka wani abin da ya ka ji daɗin shi, sawa'un wani aiki ka sa shi yayi ko wani abin da baka yi tsammani yayi maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man suniya ilaihi ma'ruf, duk mutumin da aka yi masa wato aikin alkhairi, aka kyautata masa da wani abu, sai ya ce da mutumin da ya yi masa wannan alkhairin jazakallahu khaira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad ablaga fi sana'i, da haƙiƙa ya kai matuka wajen yaba wannan mutumin. In ka ce jazakallahu khairan, Allah ne zai jibinci saka mishi. Kaga duk abin da zaka yi mishi ba zai kai abin da Allah zai bashi ba. Saboda haka ka kai matuka. Wannan hadisi daga Usama bin Zaid ne radiyallahu anhu. Saboda haka wayannan kalmomi su dinga yawo akan harsunan mu. Ba na gode ba, a'a, jazakallahu khairan, ko kuma ta Bahaushe Allah ya saka da alkhairi. Ko sai kuma addu'ar ma ya'simu Allahu bihi min ad-dajjali, ko abin da idan mutum ya karanta Allah zai kare shi daga Dajjal. Ma ya'simu Allahu bihi, abin da Allah zai kare da shi min ad-dajjali, daga fitinar Dajjal. Dajjal daga me aka ɗauka? Daga dajjal. Ad-dajjal shine wato abu mai rikitarwa, abin da ba za a gane ainihinsa ba. Dajjal sunan shi ya dace da aikin shi, domin da yawa mutane yayin da Dajjal ya bayyana zai nuna musu shine Allah, kuma za su bi shi a shine Allah ɗin. Kar mu yi mamaki, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma a mutane a yau ma za ka ga irin wannan. Yanzu da zarar mutum ya zo da wata fikira sai ka ga bubububu an tafi bayan shi. Mun sha bayani akai, mun sha nanatawa. Wata mata da ta fito ta ce tana warkar da menene, har na gaji da yawan kama sunanta wajen buga misali. Dubi yadda mutane suka bi ta, kuma dubi fikira irin na Qur'aniyun. Dubi wani zai ce shi annabi ne, sai ka ga in kai a hankalinka kai musulmi kana cewa wannan waye ne zai yarda da shi, amma in ka ji sai ka ga mutane. Dubi ta tsinawa, wasu aƙidar ta tsine kamar wasu, sai ka ga mutane yu suna ƙarƙashin. Saboda haka Dajjal in ya fito zai ce shine Allah, sai ka ga mutane sun bi shi. Akwai wanda za su ce ba su yarda ba, sai ya kafa musu hujja irin tashi sai su bi shi. In na sa sama ta yi muku ruwa za ku yarda ni ne Allah? Sai su ce eh, sai su ce sama ki ruwa, sai ka ga an yi ruwa fu. A to ai Allah din ne. Kasa ki tsiro. Ko kuma ya ce in na tayar da iyayenka biyu za ka yarda da ni? Sai ka ce eh. Sai shaidani namiji da mata su kwanta a cikin kabari, ya ce baban wane da gyati masa ku tashi, sai su tashi a siffar iyayenka da ka san su sun mutu, ga fuskar babanka ga fuskar mamanka. Sai su ce ya dan mu ka bi shi, shine Allah din. Sai mutum ya bi, tun daga iyayenka sun fi tashi bayan sun mutu, wake tada matacce? Allah ne. Gashi Dajjal ya tayar.
Fitinarsa kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi, ma min nabiyyin min anbiya illa wa qad anzarahu qaumuhu. Babu wani annabi cikin annabawan Allah face yayi wa mutanensa gargaɗi cewa Dajjal yana nan tafe, Dajjal yana nan tafe, gashi gashi ga yadda yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni zan gaya muku abin da ba wani annabin da ya faɗa wa al'ummarsa. Me yasa? Don mu ne al'ummar ƙarshe, Dajjal zai fita a cikin mu. Sai Annabi ya dinga siffanta shi, ya ce shi mutum ne daga cikin ɗan adam yake, yana da ido ɗaya, idonsa na dama babu idon, babu ma alamar idon wurin a shafi haka kamar kumatu yake, kuma inda akwai idon kamar inabi ne wanda aka danne shi haka aka matse shi haka idon yake, ba kyan gani. Sannan kuma ba inda ba zai shiga ba a doron ƙasa banda Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai bayyana Madina na da ƙofofi guda bakwai. Yau in ka je Madina da ƙofofi guda bakwai, ƙofofin da zaka zo daga wajen Madina ka shiga, hanyoyin shiga Madina wuri bakwai ne. In ya zo zai tsaya a bayan dutse can wajen dutsen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana can ɓangaren wajen Uhud. Zai tsaya a wajen ba zai iya shiga ba, yana ganin mala'iku suna tsare da Madina. Sai ya tsaya, sai ya ga manara na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ga gidan Muhammadu can. Sai Madina ta girgiza, fatarjiful madinatu rajfa. A wannan lokacin girgizan da Madina za ta yi girgiza ne na rariya na tacewa. Shikenan duk kafiri da ke cikin Madina da munafiki duk za su fita su bi shi, sai mumine za su rage a cikin Madina. Wani ma zai je bari ya je ga labari Dajjal ne ya fito, eh annabi ya ga mana, bari in je in ga me yake yi. In ya je sai rubibi ya ɗebo shi. Kamar yanzu haka wata rigima ta faru, za ga mutane za su je kallo ba, in masu kwashe sun zo sai a kwashe da shi, ba yi da komai a ciki, da kyar sai bayan kwana biyu uku a je a belin ɗin shi, kallo ya kai shi. To Dajjal kar ma mutum ya je ya nemi kallon shi. In mutum yana da dama ya zauna a cikin Makka da Madina ya zauna. In baka da daman zama a Makka da Madina, ga addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Kwanan baya mun yi magana akan Ibn Sayyad, cewa Ibn Sayyad shine Dajjal din ko ba shi ba ne. Sahabbai ma sun kasa ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi bai tabbatar ko shine ko ba shi ba ne ba. Ibn Sayyad mutum ne a cikin sahabbai yake, ya zo yana sallah, amma yanayin da yake yi din har aka tambaye shi zaka yadda kai ne Dajjal? Yace in shine ba zai ki ba. Kuma yana da mace yana da 'ya'ya. Sai aka ce shine Dajjal din, sai kuma wani lokacin sai ya Musa ya ce a ba shi ba ne, baka ji annabi ya ce Dajjal baya da 'ya'ya ba, aini ina da 'ya'ya. Na?
Akwai wani kisa ne da na karanta lokacin da mutum zai zo ga mutuwa, akwai shaidanu biyu da za su ɗaya zai zo da siffan baban mutum da maman mutum.
Na.
To lokacin da rai yake fita sai su dinga cewa ka dinga cewa kana millan nasara, ɗaya kuma ana millan yahud. Wannan ina son bayani a kan.
Eh to wannan gaskiya ba ni da sani akai. Ni abin da na sani kawai shaidan zai zo ya ce da mutum ya mutu akan wani addini ba musulunci ba. Mutum kuma sai ya ce ba zai yadda ba, sai ya mutu akan kalmar musulunci, wanda Allah sa ya dace. Wanda Allah bai sa yana da dace ba sai ya faɗi abin da yake so din, Allah ya kiyaye mu. Wannan kenan. Amma cewa shaidan zai zo da siffar mahaifin mutum da siffar gyatumarsa, su ce masa wannan ya ce ka mutu akan yahudanci, wannan ya ce ka mutu a nasaranci, gaskiya wannan wallahu alam ban karanta ba. Na? Eh to ka kawo mu duba ko a tarihance ko a hadisance sai a duba. Wannan kenan ina zuwa. Kaɗan kenan daga cikin siffar Ibn Sayyad, shine Dajjal ko ba shi ba ne. Kuma ƙarshe muka ce an neme shi ba a gan shi ba. A cikin sa aka neme shi a Madina ba a gan shi ba. Bai mutu ba, tafiya yayi ina yayi ba a gan shi ba, kawai ya ɓace.
Yaran sama.
Yaransa suna nan. Shi ne malamai suka ce to mai yiwuwa shine Dajjal din. Ai annabi da ya ce ba zai yi zuri'a ba a lokacin da zai fito da sunan Dajjal din ne, ba kafin ya fito da sunan Dajjal din ba. Saboda haka Umar har ya ce shine Dajjal din, ya Rasulullah bari in kashe shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙyale shi, abin ya ce in yakunhu falan tusallata alaihi. Yace in shine Dajjal din ba za ka iya ka kashe shi ba, don ba kai ne mai kashe shi ba, Isa ne zai kashe shi alaihi salam. Wannan kenan. Saboda haka mutum ya kiyaye wa'annan addu'o'i don Allah ya kare shi daga fitinar Dajjal. Na farko addu'ar shi ita ce man hafiza 10 ayatin min awwali suratul kahfi. Duk mutumin da ya haddace ayoyi guda 10 daga farkon suratul kahfi, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba, ka ƙirga ayoyi guda 10, annabi ya ce usima min ad-dajjali, za a kare shi daga fitinar Dajjal. Ayoyi guda 10 daga farkon suratul kahf. Akwai kuma wata ruwaya da ta zo mai cewa ƙarshen suratul kahf.
Duk da hadisan suna nan a cikin abin nan sahih na al-Imam Muslim rahimahullah. Bayan kuma wannan karanta ayoyi guda 10 a farkon suratul Kahf, mutum ya ƙara da cewa wal isti'azatu billahi min fitnati, haka ne, min fitnatihi. Mutum ya nemi Allah ya kare shi daga fitnar Dajjal din a yaushe? Aqibat tashahhud al-akhir fi kulli salati, a ƙarshen tahiya a kowace sallah, tahiya ta ƙarshe. Ka gama tahiya, ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu: fitnatul mahya wal mamati, wa min fitnati masih Dajjal, wa min azabi jahannam. Mutum ya nemi Allah ya kare shi daga fitinarsa. Wannan kenan abubuwa guda biyu. Mutum ya kula da addininsa, bai karanta wayannan ayoyi guda 10, ya dinga neman tsarewa daga fitinarsa a ƙarshen tahiyya ta ƙarshe. Sannan in har Allah ya kaddara kana nan ne Dajjal ya bayyana, to kada ka je inda yake. In ka ji an ce yana ta wajen Damaturu, to ka nemi hanyar Gamboru. Duk inda ka ji shi to ka nisance shi, don da yawa mutane za su je da kallon labari, fitina za ta abin nan ɗinsu.
In mutum ya zama mumini a wani lokaci, wani raddi ya kamata ya mai
Eh? Mumini? Akwai mumini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ai. Akwai wanda Dajjal din zai ce in na kashe abin nan, ya ce da shi ne Allah, sai ya ce ba shi ba ne. Sai ya ce yanzu in na kashe ka na tayar da kai zaka yadda da ni? Ya ce ba zan yadda ba. Sai ya kashe shi, ya tayar da shi. Ya ce to kaga yanzu na ta kashe ka na tayar da kai zaka yadda? Sai ya ce ai yanzu ne ma na tabbatar kai ne Dajjal da Annabi ya gaya mana. To a wannan karo na biyu in ya nemi ya kashe shi ba zai iya ba. Kuma a goshinsa akwai kafiri a rubuce. In ka san alifin ba'un zaka karanta, in ka san ABCD zaka karanta, in ma yau aka haife ka in dai kana da hankali zaka karanta. Kafiri a rubuce. Kuma Annabi ya ce zai zo da ruwa da wuta. Wanda ya ce ruwa ɗin nan ita ce wuta, wanda ya ce wuta ɗin nan ita ce ruwa. In mutum ya ce ruwan Dajjal zai sha, to wuta zai sha. In kuma wutan shi ka faɗa, to ka faɗa ruwa.
Aka matsala har gida zai bi mutum ko dai a kan wani za ka samu.
Mu dai Allah ya raba mu da shi, Allah ya kiyaye mu. Na'am?
Wani hadisi ko kisa da malamai suke kawo ya inganta ne a zamanin Annabi, wani sahabi ya hau jirgi yana tafiya, sai iska ya tafi da su wani waje, ya je samu wani mai ido ɗaya an sa mishi sarka. Sai kuma har ya tambaye sahabi ya ce wanda aka aiko shi Muhammad yana ya zo? Ya ce eh ya zo. Ta ji malamai suna kawo kisa ne ko hadisi ya inganta wannan magana.
Haka ne, yana cikin Sahih Muslim.
Masha Allah. Mun samu haddasa awwal.
A'a, ba na ji ya inganta ba, ni na taɓa gani cikin Sahih Muslim ne kawai.
A to ai in ka ci sahih Muslim ya ka gama inganci. Bayan Bukhari kuma sai shi.
Ni na je na karanta da ido na ba
To amma wannan din shine Dajjal?
shi ne a kurinta.
Eh, ya ba Annabi labari, Annabi ce ya shi ne a yadda malamai suka bayar.
To haka ne kenan. Zai zama shi din ne. Amma mutumin ya yi sa'a. Ka je ka ga Dajjal ka wanye da imanin ka lafiya a irin wancan yanayin. Allahul musta'an. Na'am?
A ɗaure yake lokacin da kasa.
Na'am. In lokacin yayi kuma sai ya fito.
Ya ce ya kusa zuwa.
A sosai, wannan haka din ne ai. Shine wasu mutane suna ƙoƙarin fassara Dajjal da su Amurka da sauransu, saboda suke yi da menene menene, amma gaskiya ba haka ba ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana ya ce mutum ne guda daga cikin ɗan adam, kuma ga irin siffarsa, ga irin siffarsa. Ma'aka
Mun karatu ne sai.
mu ci gaba da karatunmu dai, za mu zo. Wannan kuma addu'a liman qala inni uhibbuka fillahi. Idan mutum ya ce maka ni ina son ka don Allah, me zaka ce da shi? Wannan hadisin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce wani mutum yana zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai wani mutum ya zo ya wuce. Shi wannan yana zaune kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo ya wuce. Da ya gan shi sai ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, inni la uhibbu hadha ar-rajula, lalle fa ni ina son wannan mutumin. Sai Annabi ya ce a'lamtahu, ka sanar da shi kana son shi? Ya ce a'a. Ya ce ka tashi ka sanar da shi. Sai ya tashi ya same shi ya ce ya haza, bai ma san sunan shi ba. Ya ce ya kai wannan, inni uhibbuka fillah, ni ina son ka saboda Allah. Sai mutumin ya ce ahabbaka alladhi ahbabtani lah.
Ya soka shi da ka so ni saboda shi, kai ma Allah ya soka. Saboda haka idan ka ga mutum kana son shi saboda Allah, mu kunya kunya muke yi da wannan. Wani kuma bai san hadisin ba, to ka samu wanda ya san hadisin kafin ka gaya ba. Don kuma in ka je ko da bai san hadisin ba, sai ka tunatar da shi, ka ce abin da ya kawo ni don na karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya ga dan uwan shi musulmi yana kaunan shi, yana son shi saboda Allah, ya sanar da shi yana son shi saboda Allah. Shi yasa na zo in sanar da kai ina son ka saboda Allah. Amma in ka zo ka ce mutumin da bai sani ba ina son ka, sai ce ka ji shi ni mace ce za ka so ni, ko kuma ya gaya maka wata magana, to ka gani. Saboda haka mutumin da bai sani ba ka yi mishi wannan gabatarwa din, ka karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza, wanda kuma dama ya sani, kawai da ka ce inni uhibbuka fillah, shi kuma ya san an san da zai baka, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lah, aw ko kuma ahbabtani min ajlihi. Wannan hadisin daga Imam Abu Dawud ne cikin sunan nashi, Sheikh Al-Albani ya ce hadisin ne sahih a cikin sahih sunan Abi Dawud. Imam Nasa'i ma ya kawo wannan hadisin. Sai kuma addu'a liman arada alayka malahu, addu'ar da zaka yi ga mutumin da ya gitta maka wato dukiyarsa, ma'ana ya nuna maka abin da ya mallaka. Gashi na samu kuɗi, mutum ne ya je wasu abin da ɗishi wani kasuwancinsa ko wani kyauta aka bashi, ya zo kai wallahi gashi na samu, sai me zaka yi, kawo mu raba? A'a. Barakallahu laka fi ahlika wa malika. Addu'a da zaka yi kenan, Allah ya sanya maka albarka a cikin iyalanka da kuma dukiyar da Allah ya baka. Ko wani ne ya sayi abin hawa, ya ce gashi na samu abin hawa, ko ya yi gida, duk wani abu dai mutum ya samu na abin karuwa ya nuna maka, sai ka yi masa wannan addu'a, barakallahu laka fi ahlika wa malika. Allah ya sa albarka, Allah ya sa maka albarka a cikin iyalinka da kuma dukiyar da Allah ya baka. Wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Fath, a cikin sahihinsa. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathu ya kawo hadisin da sharhinsa a juz'i na 4 shafi 88. Addu'a liman aqrada inda al-qada'i. Subhanallah. Addu'ar da mutum zai yi waye? Liman aqrada inda al-qada'i, mutumin da ya yi ci bashi, an baka bashi, ka zo biyan bashin, kawai za ka zo ka ce ga kuɗinka na gode? A'a. Wannan hadisin ainihinsa akwai wanda ake ce da shi Abdullahi bin Rabi'a, sahabi ne, yake cewa istaqrada annabiyyu sallallahu alaihi wasallam minni 40 alfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi 40,000 bashi a wajena na dinari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo zai biya 40 alfan ɗin. Da ya kawo zai bashi sai ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malika. Allah ya sanya maka albarka a cikin dukiyarka da kuma iyalanka. Inna ma jaza'u salafi alhamdu was-sana'u. Inna ma jaza'u salafi, me ake nufi? Na'am, alhamdu wal ada'u. Jaza'u salaf, su wane ne salaf? To a nan as-salaf ba salafus salih ake nufi ba, mutane ba ne. Sakamakon as-salafi bashi, sakamakon rance da mutum zai yi shine me? Alhamdu, godiya, wal ada'u, da bayarwa da mayarwa. An baka bashi, ka zo zaka biya, to ka gode wa wanda ya baka bashin kuma ka biya shi bashin sa. Wannan shine abin da yake sakamako na bashi. Inna ma jaza'u salafi, lalle sakamakon rance shine me? Salaf, wato abin da an riga an gabatar, daga nan aka ɗauko kalmar. Alhamdu wal ada, godiya da kuma biya. Wannan hadisin Imam An-Nasa'i ya kawo shi a cikin Amal Yawm Laila da kuma Ibn Majah, hadisin yana da inganci. Du'a'ul khawfi min ash-shirki, addu'a gami da tsoro akan mutum ya aukawa shirka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ku ji tsoron shirka, shirka ta ɓuya ga mutum fiye da tafiyar tururuwa akan dutse a cikin dare yayin da za ta zo shiga. Addu'ar ita ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ka gama wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka ce Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsarinka, ka tsare ni, an ushrika bika, da in yi maka tarayya, wa ana a'lamu, alhali ina da sani. Ka kare ni daga aukawa shirka alhali na san cewa wannan aikin shirka ne.
Wa astaghfiruka, ya Allah, kuma ina neman gafaranka, lima la a'lamu, gami da abin da ban san cewa shirka ne ba. Abin da yake shirka ne zahiri, misali mutum ya zo ya yi aiki na shirka, nema Allah tarayya daga kowace irin nau'i daga cikin nau'o'in ibadu, wanda mutum bai sani, bai san cewa shirka ne ba. Wani lokacin zai shiga aikinsa misali ta wajen riya. Mutum in ya zai aikin alkhairi, shaidan zai dinga shiga yana masa kirari, ka yi su ganka, ka yi in ka yi kaza zaka burge. To a wannan lokacin ka nemi isti'aza min Allah billahi minash shaitanir rajim. Mutum ya nemi Allah ya kare shi ga shaitan. Amma in ka ingizu ga wannan ɗin, bari in gyara don dai a yaba maka, ko kuma bari in yi tunda ana jin daɗi, bari in yi tunda makiyina yana jin haushi, to ka bar zance don Allah kenan. Saboda haka mutum ya dinga kula da aikinsa. Shi yasa annabi ya sharɗanta niyya a cikin aiki, innamal a'malu binniyat. Malamai suka ce idan mutum zai yi aiki ya tsaya ya tambayi kanshi kafin ka shiga aikin nan, aikin nan don wa zan yi shi? In don Allah ne ka ci gaba da yi, in don wani Allah ne to kar ka shiga aikin sai ka gyara niyyarka, ka tabbata cewa eh don Allah ne. Alaikum salam.
Ya batun barin abu kuma don idon jama'a. Kaddara yanzu mutum ne kullum yana yawan yin nafila. Wataran sai ga mutane sai ya gudu kar kuma ya ce
Don su.
Yawa sai ya ƙi.
Wannan an tambayi Ali radiyallahu anhu game da riya, ya ce rashin karawa saboda yabon mutane da rashin ragewa saboda zargin mutane. Amma Fadl bin Iyad maganarsa ta fi fitowa akan wannan, yana cewa tarkul amali li ajalin nasi riya'un wal amalu li ajalin nasi shirkun. Ka bar aikin ibada, aikin alkhairi da zaka na yi don mutane suna ganin ka, wannan ita ce riya. Ka yi aiki da ba ka yi tunda mutane suna nan, bari in yi, ya ce wannan shirka ce. Na fata an gane. Saboda haka kasancewa mutane suna nan, in ma abin zai shige ka, ka yi ta dannewa dai, kana kokowa a cikin zuciyarka da shaidan akan ni dai don Allah nake yi, ka danne, ka danne, ka danne har ka koyi wato yi don Allah ba tare da ka kula da wannan ba. Sai dai mutum ya dinga kulawa. Akwai wasu ayyuka kuma akwai inda ya halatta mutum ya aiki don mutane su gani, don su yi koyi da shi. Wasu ne misali suna da hali, suna da wadata, amma ba sa cire zakka, ko ba sa taimakawa gajiyayyu, ko ba sa wani abu na addini. Kawai da azaran an abin nan sai ka cire, ga sunan suna ganin ka baka kai su ba, sai ka cire makudan kuɗi ka bayar. Don ni na taɓa gani akwai lokacin da wani ya zo yana neman taimako a wata majalisa, yana neman a taimaka mishi fi sabilillah, yana da wata buƙata kaza kaza. Wanda ya tambaya din sai nuna cewa shi ma fa kaza kaza yana da buƙata kaza kaza. Sai wani daga cikin mazaunan bai kai wancan din ba, ko rabin shi ko kwatan shi, sai ce to gashi, sai cire ko naira 200 ne sai ya baiwa mutumin. Sai wani ma yana zaune shi ma ya dan bashi. Sai shi wannan din ya ce a wannan kam ni ma ina da shi, sai ya cire ko 400 ne shi ma sai ya bayar. Ka gani, yin wannan mutumin ko da don wannan ya gani yana da lada, zai zama daga cikin man sanna fil islam sunnatan hasana. Saboda haka in zaka yi aikin alkhairi kai dai ka dinga duba niyyarka, don Allah nake, sannan kuma ba na matsa mutane. Misali a ce ka zo masallaci zaka yi karatun Qur'ani, ga wasu suna zaune su ma suna wata munakasha ta ilimi haka, ka ce a ni dai tunda don Allah nake, ka daga murya wa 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 ka dinga damun su. A'a, ka yi yadda kai zaka ji yadda kanka, su ma ka bari su yi aikin su, ka dinga lura baka shiga hakkin mutane ba. Wannan shine.
Malam, ya mutumin da ya yi niyya don ya sa wancan ɗin ya je ko ya ga baya fidda zakka da sauransu ya ringa jin haushinsa, shi wanda yake ganin wancan baya cire
Ya ji haushin wanda baya cire zakka?
Wannan shine daidai ko kuwa ya tausaya miki dan?
A zai tausaya mishi domin yana cikin musiba. Mutumin da baya fidda hakkin Allah na dukiya yana cikin musiba, tausayin shi za a ji.
Ba ka je ka
Mun karanta a baya addu'a ga wanda yake cikin bala'i. In ka ga mutum yana cikin bala'i ba daɗi zaka ji ba, saboda haka tausayi zaka ji, kuma kai tunanin wace hanya zaka bi don ka fidda shi Alkhairi.
Na alheri.
Ka duba wannan mutumin da cikin Bani Isra'il ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin da ya ce la atasaddaqanna al-laila, yau da daddare nan sai na yi sadaka. Da ya ɗauki dukiya ya je cikin duhu ya bayar, sai baiwa barawo. Mutane suka waye gari suka je wane ya bawa wane kuɗi, ah barawo ya baiwa, barawo ya baiwa. Sai ya ce to ya Allah kai ka san wanda na baiwa, ni dai ban san wane ne shi ba na bashi. Sai ya ce to tunda wancan barawo ne bari in sake yi. Ya sake yin alkawari da daddare kawai sai ya ɗauki dukiya da ya je ya bayar, sai ya baiwa wa mai kuɗi da baya fidda zakka. Sai kuma aka zo ana cewa ya baiwa mai kuɗi ne fa bai iya sadaka ba. Sai kuma ya ce la aka saddaqan nan laila, da ya ɗauki na ukun sai ya je baiwa mazinaciya.
Ya baiwa mazinaciya. Ya ce to Allah dai ka san abin da na yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassara wannan, yake cewa wannan da aka bashi barawo, in rashi ne yasa yake yin sata, to ya samu abin da zai kame daga sata. Mai kuɗin da aka bashi bai ya fidda hakkin Allah, to tunda an bashi zai ji daɗin abun, sai ya ji cewa ashe ni ma in na bayar haka za a ji daɗi, shi ma sai ya fara bayarwa. Mazinaciya in rashi ne yasa ta take zina, to ita kuma za ta kame daga yin zina. Kaga sadakan shi duk uku sun yi amfani. Wannan shi ne. Sai addu'a mu ta gaba, addu'a liman qala barakallahu fika, addu'ar da zaka yi ga mutumin da ya ce Allah ya sanya maka albarka. Kai wani abu na alkhairi, misali ko wasu ne suke kokowa ka je ka raba su, ko wani ne yake halin kasawa ka zo ka tallafa mishi, ga dai wani abu na alkhairi kai, ko shi kaiwa ko wani kaiwa, saboda wannan burgewa da kai sai ce barakallahu fika, sai ka ce masa wa fika barakallahu, kai kuma haka barakallahu fika, Allah ya sanya maka albarka, sai ka ce kai din ma Allah ya sa maka albarka. Wannan hadisi ne daga Ibn Sunni, kuma hadisi ne yana da inganci. Alwabil Sayyib na Ibn Qayyim hadisin ya zo a ciki. Wannan kuma addu'a ce du'a'u karahiyati tiyarati, wato addu'a ce na gujewa tiyara. Me tiyara? Canfi? A'a, ana canfi ne ake tiyara, canfi ne, amma yana da wata suna banda canfi. Shi'umi, shi'umci, ko shi'umci, at-tasha'um. Ha? Wane shi'umin mutum ne? A'a, ba sihiri ba ne. Wato kamar dai canfi ne, kamar ka zargi abu. Misali wani ne kullum in ya zo maka, misali in ya zo maka, in dai ya zo sai ya ce maka wane ka ya rasu, in ya zo maka motarka ta yi hatsari, in ya zo maka matarka an kai ta asibiti, in ya zo maka barawo ya shiga gidanka, in ya zo maka subhanallah, da ka gan shi suka ce kai ɗin nan dai kullum ka ɗaura mishi kenan. Da ka gan shi sai ka ji tsoro, to wani ya zo ya kawo wata musiba, a alkhairi, a baya zuwa da alkhairi, ka ɗaura mishi kenan. Sai ka ce Allahumma la tsaira illa tsairuka wala khaira illa khairuka wala ilaha ghairuka. Allahumma ya Allah, la tsaira, babu shi'umci, illa tsairaka, tsairuka, sai dai halittanka. Babu shi'umci sai halittanka. Ma'ana duk wani abin da ya faru ba wani abin da za a canfa, dama Allah ne ya halitta wannan abin ya samu mutum. Kasancewa wa alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. In abu ya same ka ba ai shi don ya kuskure ka ba, in bai same ka ba dama Allah bai shi ya same ka ba. Saboda haka mutum yayi wannan addu'a, Allahumma la tsaira, ya Allah babu canfi, illa tsairuka, sai abin da ka halitta, wala khaira, babu alkhairi, illa khairuka, sai alkhairinka. Saboda haka mutane suna neman dukiya ta hanyar haramun sai su ce ai alkhairi, a ce ko kuma wani mutum an ɗauke shi a wani aiki inda zai samu kuɗi da yawa sai a ce ai alkhairi. Wani in aka sa shi wani wuri ta'aziyya ake musu, magabata haka suke yi. In sun zo sai a dinga masa nasiha, ka ji tsoron Allah fa, ka ji tsoron Allah. Yawan cewa ka ji tsoron Allah har mutum ya ce in ina ma da ban shiga wannan wurin ba. Amma mu yanzu da zarar an ce mutum an nada shi lawani ina ne, an nada shi wane ne, kaɗe kaɗe za a yi raye-raye, wato ya yi ci gaba kenan. Ya ko kuma an sa shi wani wurin da zai yi almundahana ake cewa ko cin dukiya kaza kaza, sai a ce wannan mutumin ya ji daɗi. Wannan kuskure ne. Nasiha za a yi mar, jaje kuma za a dinga yi masa, ya ji tsoron Allah a cikin amana. Wannan shine wala ilaha ghairuka, kuma babu wani abin bauta in ba kai ba ya Allah. Ka kenan ka tabbatar tauhidi, baka camfin kowa, baka camfin komai, duk abin da ka samu daga Allah ne. Ibn Abbas ne yake cewa ma minna illa walakin Allah yudhibuhu bitawakkuli. Da aka tambaya akan irin wannan tsaira din, zaka tafi sai ka ji cewa kamar anya wannan tafiyar akwai alkhairi kuwa. Kaga wani abu ka ce kai wannan abun kaza kuwa, ka danne zuciyarka dai ka ce alkhairi na hannun Allah, ka ci gaba dai. Wannan dannewa din shine tawakkulin. Amma ka ce kai wannan abun fa tunda na ga abu kaza ɗin nan ya kaza, mai yiwa fa kaza ne, kana jaraba, to kullun sai ka dinga bautawa kaza da kaza kaza da kaza ba Allah ba. Wala ilaha ghairuka, ya Allah babu wani abin bauta da gaskiya in ba kai ba. Du'a'ur rukubi, wannan kuma addu'a ce ta hawa abin hawa. Idan mutum zai zo zai hau abin hawarsa sai yi wannan addu'a. Ali ibn Abi Talib ne radiyallahu anhu aka kawo mishi dabba don ya hau, sai wannan addu'a. Da ya fara hawa ya sa kafansa a me ake cewa fangami, fangami din ne da Hausan ma matakalan doki ko Gangamin ne? To zai sa kafan shi a nan, ya sa kafan shi zai hau, sai ya ce bismillah, sai ya hau ya zauna akan dabba. In ya zauna daidai sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya sakhara mana, wanda ya sauƙaƙa mana wannan abin hawan nan, wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba mu da ikon mu mallaki wannan abin da kanmu sai da ikon Allah. Wa inna ila rabbina lamunqalibuna, mu kuma dukkan mu zuwa ga Ubangijinmu ne za mu koma. Sai kuma ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah sau uku. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku. Sai kuma ya ce subhanallah, haka ne, subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan addu'ar ana yin ta a cikin sajada ma ko? Subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni zalamtu nafsi, ni lalle na zalunci kaina, faghfir li, ya Allah ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle babu wanda zai gafarta zunubi in ba kai ba ya Allah. Na'am. A in baka so ka bari a baka so, amma zan ce misali mutum ya ga mace ya zo zai aure ta, sai aka ce wannan fa duk mijin da suka yi aure fa tana cinye su wai, wato za su mutu. To shikenan kai kuma ka ce to tunda za su mutu kar in aure ta? A'a, in kana da tauhidi ka aure ta, in baka da tauhidi kuma sai ka ja baya, sai ka ce to ai tunda aurenta ba wajibi ba ne, bari in samu wata. Akwai wani ma abin nan mutumin da aka ba mu labarinsa, wani mutum ne an canfa ba a yin tafiya, duk garin ba za su fita da sunan tafiya ba ranar Asabar. Shi kuma yana da aƙida, yana da tauhidi. Wani malami mu ne ya ba mu wannan bayanin a Jami'atul Islamiyya, ya ce sai wannan mai tauhidin ya ce shi sai ya nuna mutane cewa ba abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Sai mutumin nan ya shirya dabbarsa ya hau zai tafiya, aka yi ta hana shi, ya ce a'a, qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Mutumin nan ya fita zai tafiya, sai raƙumin shi ya jefar da shi, sai ya karya kafa. Aha, ai dama mun faɗa. Aka kawo shi aka ɗaure kafa wajen wata 2 zuwa 3 kafin ya tashi ya fita. A dama ai mun gaya maka, dama ai mun gaya maka. Ya sake shiryawa ya ce ni fa sai na ya tafiya ranar Asabar ɗin. Ya fita ya sake faɗuwa ya karye. Aka kawo shi ana ta masa dariya. Ya ce shi fa bai same shi ba sai abin da Allah ya ɗaura mishi. Aka ɗaure kafan ya warke. Ya sake fita ya faɗi ya karye. Sau uku yake karyewa. Duk da haka bai fasa ba. In kai ne fa?
Na ɗayan ma ba zan ƙara ba.
Ka gani? Kuma kana cewa kai kana da tauhidi. To ana hudun da ya fita sai ya tafi. Sai mutanen gari suka ce eh fa, ya sake zuwa ya tafi shiru. Sai wani ma ya gwada shiru, shi ke zancen ba tafiya ran Asabar ya kau. Kaga wannan bai ƙaramin jihadi yayi ba. Sau uku yake samun shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Don kace ka yi imani kai ahli sunna ne a barka haka, sai Allah jarabe ka. Yanzu da matar da mijinta in ta yi aure miji na mutuwa, in ta aure miji na mutuwan nan, in ka zo ka aure ta sai ka ji wani zazzaɓin da baka taɓa ji ba ka ji shi.
Wannan ma za ta kwana gidan.
Sai ka ce to ya ne abin nan, a kai ka asibiti, ai wannan ai wancan, har wasu abokan suka su zo su ce wane ka ga fa abin nan fa, kai in ka sake ta ma ai kawai wani abin nan, mata suna da yawa kaza kaza. Ka dage kai ta rashin lafiya, kai jinya, ka zo ka warke a ganka daram, ka karanta da tauhidi. Amma in ka sake ta ta tafi, ka sake jefa ta cikin halaka. Ai wane ma da ta abin nan ɗin shi da kirya ya tsira, wane mutum? Kaga an ƙarfafa wa shirka. Saboda haka kar a camfi mata.
In masu rasuwan sun yawa malam, ko wanda kuke, shi wanda ya rasu din ya tafi ne abu. Ku wanda kuke nan har yanzu tauhidin ku ya kamata ku ya aure ku gwada ne ko kuma?
Ya kamata ku gwada.
Abin da yake aka yi baba na ka samu shi yaro, amma matan yau ba shekaran ta wajen 10 wani yaro ya suna nan suna nan zaune.
Na? Ka gani? Duk wanda ya mutu, to me amfani muna karanta mutum ba zai mutu ba sai ajali yayi, wa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna li kulli ajalin kitabun kaza kaza. Muna karanta in ajali yayi, in ajali yayi.
Ko kana so ajalinka yayi, kana zaune ka ji daɗin ka, ka abin ka, kana kwance, ko ka rashin lafiya ka mutu a gida. Ta kowace irin hanya ajali zai zo. Na.
Na cuta kan malam ba zai ba.
Me yasa ba zai yi ba?
In aka ce tana da cuta ne.
A wannan in cuta ne ba za ka shiga ba. A fir minal majzumi firaraka min al-asari kenan. In akwai cuta babu zancen kusantanta.
Wannan tambayar na abin hawa, na kan iya hawa abin hawa na wani yakan yi addu'ar nan?
Sosai sosai. Na wani ma za ka yi, za ka hau a caba ma za ka yi. A caba ai na nan zuwa nan ne, sai ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bari mu gama addu'ar. Bayan haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ali radiyallahu anhu yayi wannan addu'ar zuwa la ilaha abin nan, Allahumma subhanaka Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ali da ya gama wannan addu'a sai yayi dariya. Fa dhahika fa qila lahu, sai aka ce masa me yasa zaka yi dariya? Sai ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikata kamar yadda na aikata, sai yayi dariya. Ya hau kan dabba ya ce bismillah, ya zauna, ya subhanallazi sakhkhara lana har zuwa ƙarshen addu'a. Sai na tambaye shi nace ya Rasulullah, me yasa ka yi dariya? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna rabbaka subhanahu ya'jabu min 'abdihi idza qala ighfir li dhunubi, ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi. Wato Allah maɗaukaki yana mamakin bawansa da zai ce ya Allah ka gafarta min yadda Allah yake so, kuma a kasan cewa bawan da zai gafarta kenan akwai tabbacin za a gafarta maka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya a wannan lokacin, kamar yadda Ali radiyallahu anhu yayi dariya. Wannan kenan musalsal bidhahiki kenan. Kai ma yanzu in kana so ka karantar da almajiranka wannan hadisin, sai ka ce bismillah, ka hau abin hawa, kai subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, subhanaka allahumma rabbi zalamtu nafsi, ko subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In ka faɗa sai kai dariya. A malam me yasa kai dariya? Sai ka ce hakaza dhahika Ali radiyallahu anhu fa suhila limadha tadhak fa qala hakaza. Shikenan, wannan shine musalsal bidhahik. Wannan wato wani nau'i ne na kiyaye hadisi. Wannan daga cikin fannin irin hadisi ana cewa akwai hadisi al-musalsal bi kaza. Wato bayan ma haddace hadisin, wani siffan da mutum yake ciki a lokacin da yake ba da labarin ma ka haddace. Misali a ce mutum yana tsaye tukun ya ba da hadisin, ko kuma ya haɗa hannayensa haka, ko kuma ya kishin gide sannan ya tashi ya zauna, kamar hadisin nan kana muttaki an fajalasa ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Wannan duka ana cewa musalsal, yana nuna alamar kaifin hadda na wanda ya rawaito hadisin. Bayan ma hadisin wani siffa na mutumin ma ya haddace. Alaikum assalam.
Malam, idan ba koyarwa haka kamar a gida haka ni kaɗai na iya yin dariya?
A'a, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Wannan ba wai ka yi dariyan don yana da wata abin nan miza ta musamman ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi dariya kuma Ali ya tambaye shi. To kai a wajen karantarwa, malama a wajen karantarwa suke yin irin wannan ɗin don wannan salsala ɗin ya kasance yana nan bai gushe ba. Wannan shine kawai. Mu shiga du'a safari mana. Na'am. Alaikum assalam. Na'am.
Ya da kuma dangane da kyautata niyya, musamman a irin a gwamnatance za a ga cewa wani lokaci akan sa wasu a wuraren da abin da suka karanta bai dace ba ko wani abu haka.
Aha.
Kuma yau da kullum za a ga ana nuna cewa a cire su a wannan wurin. So su wayannan ɗin suna ji. To
Wayanda suka karanta me?
za a ga a gwamnatance za a ɗauki wani a bashi matsayi inda bai cancanta ba
Aha. Haka haka, ilimin shi bai kai ba.
ko kuma ilimin da ya karanta bai dace da aiki a wannan.
Haka haka haka.
To yau da kullum za a ga cewa ana kama rubutu cewa ai wancan bai dace da wannan wurin ba, a cire shi daga wurin.
Ehe.
Shi kuma sai ya yi ƙoƙarin cewa jin wannan magana sai ce bari ya je karanta wannan abin da ya dace da wannan wurin. To ya irin wannan niyya ɗin da kuma dangane da kawai riya?
Daidai ne wannan ɗin. Wannan riya yana shiga ne cikin aikin addini ne fa. Yanzu me yasa za ka yi wanka, ka goge riganka, ka sa hula wanda an sa a kwari da menene, ka kalli kanka a madubi, ba don mutane su ganka ba? Sai a ce ka riya. Riya yana shiga cikin ibada ne, ayyuka na ibada. Ko mutum in zai gini, zai gina gida mai kyau don mutane su gani su ce wannan gidan wane yana da kyau. Ya yi laifi? Bai yi ba, sharaɗi ya mallaka da halal. Wannan shine.
Akan masalla kan gano na wannan Mujahid. Wato na je ka ce.
To da ka bar shi tunda mun wuce darasin, mu zo ƙarshen darasin sannan mu shiga mana, tunda ka kwadar da mu kan Dajjal. Du'a safari, addu'ar matafiyi a halin tafiya. Dukkan muna tafiye-tafiye, to ya kamata mu haddace wannan addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi. Abdullahi Ibn Umar ne radiyallahu anhu ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya daidaita akan wato raƙuminsa zai yi tafiya kenan, sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. يا الله إنا نسألك للي منا روكنك في سفرنا هذا أتكن wannan tafiyan da muke ɗin nan, albirra nagarta, wattaqwa da taqwa, wa min al'amali ma tarda, daga aiki kuma dukkan abin da ka yadda, mu dinga yin aikin da za mu samu yaddanka a ciki. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, ya Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiyar tamu, kar mu ga wahala a ciki. Watwi anna bu'dahu, Allah ka tara mana, ka tattara mana nisan wannan tafiyar. Watwi at-tayyu shine nadewa, ka nade mana nisan tafiyar, ma'ana ku yi tafiya ba tare da kun sha wahala ba, ba ku ga nisan wajen ba, kawai ga kunan kun tafi. Allahumma ya Allah, anta sahibu fi safari, kai ne abokin tafiya, ma'ana abokin tafiya kai ne zaka tsare mu, zaka tsare mu, kana cikin wato abin nan, muna cikin tsaronka, muna cikin iliminka, muna cikin kiyayewanka, ka kula da mu, ka kiyaye mu. Wal khalifatu fil ahli, Allah kai ne wakilin mu a cikin iyalan mu. Khalifa kai ne wakilin mu fil ahli a cikin iyali, ka kiyaye mana iyalan mu suna cikin hannunka. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsari da kai, min wa'asa'is safari, daga wahalhalun tafiya, wa'asa'is safar, wahalhalu gaje-gaje da mutum zai dinga tunkaransa, wa ka'abatil manzari, da kuma mummunar abin gani. Ka'aba mummunan almanzar abin gani, ma'ana kar kai din ka ga wani abu mummuna da zai tayar da hankalinka, kuma kar kai din ka zamanto wanda za a gan shi a ce wani Allah sarki me ya faru haka, wato ka zama abin tausayi in ka yi tafiya ka dawo a ga ka kiɗi me ka fita daga hayyacinka, kar a yi maka irin wannan kallon. Sannan kuma kar ka ga abin da zai dinga bata ma rai da tayar maka da hankali. Wasu ilmun qalabi fil mali wal ahli, da kuma mummunar makoma, mummunar majuya a cikin dukiya ko cikin iyali. Kada ka yi tafiya ka dawo ka ga musiba a cikin dukiyarka, ko kuma ka ga asara ko musiba a cikin iyalinka. Ka zo ka tadda su lafiya kamar da ka bar su lafiya. Wa idza raja'a qalahunna wa zada fihinna, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, yana dawowa, wato in ya je garin kenan zai wannan addu'a, in ya tashi daga garin zai dawo, hakan nan zai sake wannan addu'ar kamar yadda yayi a tafiya. Amma in ya dawo gari kuma zai shiga gida fa, wa za aha qalahunna wa zada fihinna, sai kara da cewa aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Aibuna muna masu komawa, ta'ibuna muna masu tuba zuwa ga Allah, abiduna muna masu bauta wa Ubangijinmu, li rabbina ga Ubangijinmu, hamiduna muna masu godiya. Aibuna min al-iyaba, al-iyaba shine wato ar-ruju', ta'ibuna daga tuba, abiduna ibada, li rabbina ga Ubangijinmu, hamiduna muna masu godiya. Wannan hadisi daga Imam Muslim ne. Sai kuma addu'a ta dukhulul qaryati aw al-balda, ko lokaci addu'ar da mutum zai yi yayin da zai shiga gari, alƙarya, wata alƙarya ko kuma balda gari. Ma'ana ƙarya, an ce ƙarya yawanci ana amfani da wannan lafazi ne ga ƙananan garuruwa, ƙauyuka haka, ko kuma wasu ƙananan hukumomi a yadda a yanzu ake da su. Gari dai ba Madina ce babba ba, wannan ita ce alƙarya. Albalad kuma gari wanda yake babba haka. Mutum zai faɗi haka. Wannan hadisin kuma daga Mus'ab abin Suhaib ne, Suhaib Rumi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tinkaran wata alƙarya ba da zai so ya shige ta sai ya ce Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azlalna, ya ubangijin sammai, ya Allah ya ubangijin sammai bakwai, wa ma azlalna, da abin da sammai bakwai din suka yi wa inuwa suka rufe shi. Azlalna min zalla ya zallu kenan, wato abin da sammai bakwai suka rufe dan na Allah ne. Wa rabbal aradina saɓi, ya ubangijin kasai bakwai, wa ma aqlalna, da abin da kasai bakwai din suka ɗauka suka riƙe, da kenan duk abin da ke doron ƙasa kenan. Wa rabba shayatin wa ma adlalna, ya ubangijin shaydanu da abin da shaydanun suka batar.
Ko kuma da waɗanda shaiɗanun suka batar. Wa rabbar riyahi wa ma zaraina, ya ubangijin iskoki da abin da iskokin suka sheke su. As'aluka khaira hadhihi alqaryati, ina roƙonka alkhairin wannan alƙaryar da zan shiga. Wa khaira ahliha, ina roƙonka alkhairin mutanen da suke cikin wannan alƙarya. Wa khaira ma fiha, da alkhairin ababai da ke cikin wannan alƙarya, alƙaryar kanta da mutanenta da abin da ke cikinta. Wa a'udhu bika min sharriha, ina neman tsarinka Allah ka tsare ni daga sharrin wato wannan alƙaryar. Wa sharri ahliha, da kuma sharrin mutanen wannan alƙaryar, mai yiwa mutane ne masu sharri. Wa sharri ma fiha, da kuma sharrin abin da ke cikin wannan alƙarya, duk Allah ka kare ni daga su. Wannan kenan mutum zai karanta yayin da zai shiga gari. Bayan Allahumma rabbas samawati sab'i wama azlalna, wal ardina sab'a wama aqlalna, wa rabb ash-shayatin wama adlalna, wa rabb ar-riyah wama zaraina, as'aluka khayra hadhihi al-qaryati wa khayra ahliha, wa a'udhu bika wa khayra ma fiha, har yanzu sannan kuma wa sharri, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Duk kana neman Allah ya kare ka daga sharrin su. In dai zaka shiga alƙarya, misali kana tafiya zaka shiga gari, garin nan zaka shiga, zaka tsaya kai wasu abubuwa ka wuce. Amma in har ba ka tinkari gari ne da sunan shiga ba, don ka wuce ne ba tare da tsayawa ba, ba sai ka yi wannan addu'ar ba.
Zaka ratsa ne ka
Zaka ratsa ka wuce. Misali da ka tashi daga nan garin zaka je Damaturu, zaka wuce ta Benishek, zaka wuce ta Auno, zaka je wane wane, ba duk sai ka dinga wannan addu'o'in ba. Garin da zaka je ka shiga don biyan wata buƙatar ka, nan zaka yi wannan addu'ar. Sai kuma du'a'u dukhuli suqi, ko addu'ar shiga kasuwa, daga Umar dan Khattab ne radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu, bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. In zai shiga kasuwa, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai ne ba shi da abokin tarayya, mulki na gare shi, kuma shine wanda ya cancanta aiwa godiya. Yuhyi wa yumiitu, Allah shine mai rayarwa mai kashewa, wa huwa hayyun la yamutu, shi Allah rayayye ne bai mutuwa, biyadihi alkhairu, dukkan alkhairi na hannun Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Mutum na iya ƙara Allahumma inna nas'aluka khaira hadha suki wa khaira ma fiha, wa a'udhu bika min sharri hadha suki wa sharri ma fiha. Muke ganin a nan za mu takaita ko. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anin da suke takurawa yaro kuma har da ubansa a gida, suna walakanta shi saboda uwarsa ba ta gidan. Ni ne na ƙara ba ta ɗin don ya ce uwarsa a gidan, a gidan ba zai kawo ma'ana ba tunda ana walakanta yaron, uwa ba ta gidan kenan, kuma ana hana shi ziyartar uwarsa ɗin.
Yana faruwa malam.
Wannan yana faruwa, sai dai mutum ya ji tsoron Allah a cikin 'ya'yan mutane. Duk abin da baka so aiwa 'ya'yanka, kai ka guji yi wa 'ya'yan wasu. Don kasancewar mace don tana gidan miji, 'ya'yan miji na wata mata da ita bata nan, ko don ta rasu ko don sun rabu da mijin, kina wulaƙanta 'ya'yan mijinki da wata mata ta bari, to ba mamaki Allah zai fidda ke a gidan kamar yadda ya fidda wancan matar, ke kuma Allah ya sa 'ya'yanki a hannun wasu a gallaza musu. In ba ka so a musguna 'ya'yanka ko 'ya'yanki, kada ki musguna 'ya'yan wasu. Idan kika tallafa musu, kika taimaka musu, to ko da ke Allah ya ɗauke ki, sawa'un ɓangaren mutuwa ko rasuwa ko saki, to Allah kamar yadda kika kula da 'ya'yan wasu zai kawo matar da za ta kula da 'ya'yanki. Don me? Don kamata dinu tudanu, kamar yadda kai haka za a yi maka.